Jam'iyyar APC sun fara wani yaudara. Matasa, ya kamata ku gane wannan yaudara. Sun rufe duk wani boda, abinci baya fita a boda. Suna so su yi amfani da wani yaudara. Shine ya zama da cewa abinci baya fita ƙasan waje, abinci ya yi arha a yanzu. To suna amfani da wannan tactics ɗin akan cewa yanzu sun kawo wani ci gaba. To wannan ci gaba ne na wucin gadi, na wani lokaci kaɗan. Saboda me? Suna so su yi amfani da wannan deceptive tactics kamar yadda suka yi a baya, kamar yadda suke a baya. Shine lokacin zaɓe, sun san cewa yanzu lokacin zaɓe ya zo, to lokacin yaudara ya yi. Za a ce maka za a yi kaza, za a yi kaza, kaza kaza ya faru. An rufe bododi, yanzu abinci baya fita irin ƙasashen su Benin, irin su Niger, irin su Ghana da sauran ƙasashe. Abinci ya sauko. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. To amma abin da nake so in gaya maka shine, da mutumin da ya yaudare ka, duk mutumin da ya yaudare ka zai ƙara yaudaran ka, zai yaudare ka, ya ci gaba da yaudaran ka kenan. Kar ka yi wasa, kar ka yarda da mutumin da ya yaudare ka. Kar ya zama na cewa abubuwan da ya faru a baya mu yi saurin mantawa a matsayinmu na wanda Allah ya ba mu hankali, muna tunani kuma muna da zurfin tunani. Na farko, idan kun iya tunawa, gwamnatin nan ta ce za ta ba da kuɗi minimum wage, za ta ƙara albashi. Ina gaya maka, wanda suke aiki a federal har yanzu ba a biya su minimum wage ba. An yi alkawarin tun last year, amma har yanzu ba a biya minimum wage ba. An ce za a ba da corpers, duk wani ɗan bautan ƙasa za a ƙara mishi daga 33,000 zuwa 77,000 za a ba shi. Yaudara, har yanzu ba a yi ba. An ce za a ba da student loan, za a ba da loan wa 'yan makaranta university da polytechnic da kuma colleges, za a ba su loan. Idan sun gama makaranta za su yi amfani da wannan loan su yi saboda su yi sana'a. Wannan sana'an zai taimake su har in sun samu aiki a cire a kuɗinsu. Shiru kake ji. An ce za a ba da local government autonomy, local government ta ringa cin gashin kanta, tana karɓan allocation direct daga CBN. An ba su 48 hours sun buɗe account a CBN, amma yanzu ƙarya ne, duk yaudara ne. Gwamnoni ne suke amfani. Duk gwamnoni sun yi warning ɗin shi, ya ji tsoro. You understand? Yaudara ne ma wanda yake so ku mutane a ce muku an yi abu, amma a zahiri babu shi. Kun ga yaudara, yaudara. Gwamnatin nan yanzu an ce za a creating ɗin 31 state a Nigeria. Yaudara ne, ba za a yi ba. Duk yaudara ne. Saboda me? Yankin da aka ce za a musu creating ɗin wannan state su ji daɗi a zuciyarsu saboda su zaɓi wannan gwamnati. To bari in gaya muku wani abu. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa yin gwamnatin da take da yaudara da iya magana wurin yaudara ba, da suke amfani da social media saboda su watsa labarin ƙarya, mutanen Najeriya su ɗauka cewa haka magana yake. Saboda ai ka ji a zuciyanka ka ji daɗi, saboda ka ji daɗin gwamnatin, saboda ka ce za ka zaɓe ta nan gaba. Yaudara ne. Kar ka yadda, ka zama mai hankali, mai zurfin tunani, mai hangen nisa. Kar ka yadda wannan gwamnatin ka yi wasa, wannan gwamnatin ta tsallake tenure na biyu. Sai ka gwammace kiɗa da karatu. Ni nake gaya maka wannan abu. An ce ok, an rage kuɗin abinci, foodstuff ya ragu saboda an rufe boda. Amma ka tambayi kanka maganar healthcare service, an yi subsidize ɗin healthcare service? You understand? Makarantu zero, healthcare service zero, abubuwa da yawa a Najeriya zero. Me capital project da Tinubu yake yi? Babu capital project. So yaudara ne. Tinubu yana da hanyoyi da yawa na yaudara. 'Yan Najeriya, ka yi amfani da damanka, zaɓe ya kusa, an fara yaudara. Za a yaudare ku na farko, za a ga kamar abubuwa ne na wucin gadi, za a yaudare ka saboda za su yi zamana cewa yanzu suna neman abun campaign wanda za su yi amfani da shi a campaign. Saboda me za su yi campaign da shi? Na farko shine abin da gwamnati suke amfani da shi, za su sa ku cikin yunwa. Sai dab election yayi sai su yi ƙoƙari su cire ku cikin yunwa saboda ku manta shekaru, abubuwan da ya faru na baya ka manta da shi. Na biyu, za su yi amfani da kuɗi, za a ringa ba ku kuɗi, ana pumping muku kuɗi, kai sai ka manta wahalan da ka sha na baya, sai ka zo ka ce me sai wannan gwamnati. Amma fa wannan gwamnati in ka yi wasa ta tsallake, shekara 4 za ka yi kana shan wahala. Shekara 4 ba a taɓa samun gwamnatin a tarihi da take da ƙabilanci, take polarizing, sectionalism kamar wannan gwamnatin ba. Ya kamata ka san wannan. 2027 election, ku da 'yan uwanku da kwarkwatanku ku fito ku zaɓi wannan gwamnatin out. You understand? Kar ku yadda, vote this government out.
Kar ku yadda ku zaɓi wannan gwamnati. Wannan gwamnatin ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun kada ita, saboda ba a taɓa yin mayaudariyan deceptive gwamnati a tarihin Najeriya kamar gwamnatin Tinubu ba. Wannan shawara ne kyauta nake baku a matsayinku na 'yan Najeriya. Kar a yaudare ka, kar a yaudare ni, kar a yaudare mu. 2027 election, mu yi ƙoƙari mu canja wannan gwamnati, mu kawo Alhaji Atiku Abubakar. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Amin summa amin.